To, ‘yan uwa, akwai wata waƙa da muna yara ake mana. A yi haƙuri, baiti ɗaya ce zan faɗa a faɗa. Amma duk wanda bai amsa ba ɗan izala ne. Ɗan izala mugun bawa, jaki banza la'ananne. Ya ba amsawa ne? Kai! Ɗan izala mugun bawa, jaki banza la'ananne. Ɗan izala mugun bawa, jaki banza la'ananne. To, abin da ya sa na so uku, Allahu witrun yuhibbul witra. To, shi yasa na so uku. Iya abin da na riƙe kenan, tun muna yara ake mana ita. To, amma na manta ta. To, ‘yan uwa, alhamdulillahi, wa'annan usud ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Sannan ga ɗan uwanmu, shehunmu, malaminmu, Sheikh Bilal, shi ma ya sharrafa mu da halarta wannan zawiya tamu babba mai albarka. Ga ɗan uwa shugaba na jihar Kano gabaki ɗaya, ɗan uwa Malam Sunusi, shi ma ya samu halarta. Ga PRO Malam Shafi'u, shi ma ya samu halarta. Shi sakataren ne bai samu ɗan daɗin jikinsa ba, jiya ma jikin ya ɗan yi tsanani, na duba shi, an masa kuma addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma muna godiya ga duk waɗanda suka halarci wannan majalisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, idan kun duba wannan bawan Allah, kusan in ce ba baƙo ba ne a duniyar TikTok, shahararre ne mai yaɗa da'awa a ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya. Tsakanina da Allah, zan iya yin rantsuwa in maimaita, wallahi tallahi billahi azimi, a iya 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suke hawa TikTok, wallahi babu mutumin da nake ganin ƙimarsa da martabarsa irin wannan bawan Allah. Tare da mun saɓa aƙida, amma ine masa kallon karimin mutum mai insafi, mai adala, domin yana iya fitowa ya faɗa wa mutanensu na ɗariƙa gaskiya ba tare da la'akari da me zai biyo baya ba. Wannan shine mai da'awa. Yana iya rintse ido ya faɗi gaskiya a lokacin da ta kama. Wannan yasa sai nake son sa tare da mun saɓa aƙida. Amma da yake jama'a, biɗa guba ce, biɗa kishiyar sunna, kowa ya bi ta ya watse, ya bi sahun Yahudawa. Haka Malam Mai Ganji ya ce, wanda duk bai fi ƙarfin ya shiga da'awar biɗa a ci gaba da tafiya da shi ba, to duk ƙimarsa, duk martabarsa bai fi ƙarfin wataran ya kuntuma ƙarya ba, bai fi ƙarfin wataran ya yi ƙazafi, ya yi rashin adalci akan wanda suka saɓa aƙida ba. Dan Allah ku duba mutum kaman wannan, yau kwazazzaban da ya faɗa. Wai waƙar da ƙananan yara suke yi tun shekara 35 da suka wuce, ita ce yau ya ɗauko yake maimaitawa. Bai kalli girman da Allah ya masa ba, bai amfani da iliminsa wajen yayi wasu 'yan izalar insafi ba, saboda ya samu kansa a wata zawiya ta mahaukata.
Kai tsaye na ce ta mahaukata. Zawiyar Nura Arze zawiyar mahaukata ce. Shi shugaban zawiyar mahaukaci ne wanda ya haifa ma haka. Wannan kowa ya shaida haka. Ba ma a kokonto akan Nura Arze zai iya yin ɓare-ɓare yau ya faɗi magana, gobe ya dawo ya ce ya fasa. Kuma maganarsa kwata-kwata, salon maganarsa bai kama da a ce wannan mai shekarun da ya kai 40 ba ne ba ma yake yi, balle wanda ya kai 60. Za ka ga yana yin abin kamar takulkuli ake masa, babu nutsuwa a tare da shi. Kuma in dai akan yan izala ne, duk sharin duniya zai iya yin sa, baya tunanin ran da zai je gaban Allah. To kai ma Sharu, yanzu dan ka samu kanka a wannan gurin, kai ma sai ka haukatar da kanka. Wallahi ka bani mamaki, wallahi tallahi ka bani mamaki. Tsakani da Allah girman ka nake gani, billahi azimi, ka ji har na rantsi. Amma ka mai da kanka ƙaramin yaro, yau ka zubar da girman ka, ka kama wata shiriritar da a gaban Allah ba za ka iya bai mahalicinka hujja ko dalili akan abin da kake faɗa ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ka mance da wannan ayar, ka zo kake cewa ɗan izala mugun bawa, jaki, banza, la'ananne. Waɗannan kalmomin huɗu zaka maimaita su a gaban Allah. Ɗan izala mugun bawa, jaki, banza, la'ananne, zaka yi wa Allah bayani. Ni ɗan izala ne. Za ka yi wa Allah bayani inda na zama jaki. Za ka yi wa Allah bayani inda na zama mugun bawa. Za ka yi wa Allah bayani inda na zama banza. Za ka yi wa Allah bayani inda na zama la'ananne, kawai dan na bambanta aƙida da kai. Wallahi za ka yi wa Allah bayani. Ba kai wa kanka adalci ba. Kanka da kanka ba kai wa kanka adalci ba, Sharu. Wallahi ba kai wa kanka adalci ba. Dan wallahi ina ganin girman ka. Amma dai nasiha ta gare ka shine, bambanta aƙida da mutum ba hauka ba ne. Ka taka a hankali. Kar ka zubar da girman ka sau irin yadda Nura Arze ya zubar da girman kansa, ya zubar da girmansa dan ya bambanta aƙida da wasu mutane. Ya zama shifar da awarsa ta farko da ta ƙarshe bashi da wani zance in ba akan yan izala ba. Kai yanda ka rintse ido ka faɗa wa mutanenka gaskiya, shi Nura Arze in har bai shi za a yi ba zai iya faɗin wannan gaskiyar ba. Kake neman ka mai da kanka shi. Wallahi ba daidai ba ne ba. Sharu, ina jajanta maka. Ka yi wa kanka rauni a idan mutane masu mutunci, ahlus sunna, waɗanda suna kaddara ka. Wallahi, wallahi tallahi akwai mutanen da suke kaddara ka, suna ganin girman ka. Duk da yake a kwanan nan kana neman ka ma saki girman, banda wannan abin da nake faɗa ma, to kana neman ka shiga saugar da ba taka ba, ka ɓarar da imaninka a banza, da imaninka da mutuncinka. Ka zo ka kama cewa da Ali Sadiq ɗan gaske wai ba ɗan izala ba ne. Ka bi shi har ofis ɗinsa, kana neman dole sai ka cusa masa maganar da bai faɗa ba a cikin bakinsa. Shi yana ganin girman ka, kai baka gane Allah ya girmama ka ba ne. Yana ganin girman ka, yana nan nokewa, kai kuma kana cewa to gashi dai, wai to gashi dai, duk wanda suke cewa ya daina maulidi, to gashi dai. Amma fa ya maka maganar da in ka yi aiki da ilimi ya kamata ka saurara. Ya nuna wani kyallen zane ko wata shadda ce, ya ce yanzu ma gashi nan wannan maulidi ne. Da ya kamata ka yi wa kanka lissafi. A bayan nan gurin ka zo kana tallan ayyukan ɗan gaske, ya raba wa 'yan acaɓa kaza, ya bai wa 'yan adaidaita sau kaza, duka kai ka ƙare. Kai abin da kake so yanzu sai ka manne a jikin Alhaji dan Sadiq ɗan gaske. Shi ko ya daina sauga wannan taku. Wallahi ba shi ba wannan shiriritar. Kai ma ka cancanci ka barta, ba ɗan gaske ba. Da haka gaskiya ka tsaya a matsayinka, ka san girmanka, ka san yanda kake da mutunci, yanda kake maganganu masu tsada. Ina tsayawa duk sanda daga kilif ɗinka in saurare ka, don na san kana magana mai ma'ana. To kar fa ka tumzuɗe wa kanka girma kuma da masu hankali za su daina sauraron ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.